Cutar da kai, babi na 57. Bismillahirrahmanirrahim. Gaba ɗaya kan Daɗi ya kulle, zaune kawai yake a bakin gado yana tunani. Sai dai ya rasa mafita ɗauka akan Musa, duk inda aka je aka dawo shi za a bari a cikin matsala. Saboda shi ke da ɗiya mace, ji yake tamkar zai mutu don wani irin zafi zuciyarsa ke masa. Yayin da kansa ke mungun tarawa, mai ya kamata yi domin kuɓutar da rayuwar 'yarsa? A hankali ya miƙe tsaye ya soma sintiri a ɗakin, kwakwalwarsa na tunanin ɓangaren Momi. Kusan tana cikin irin halin da Daɗi yake ciki, sai dai ita ta ɗauro alwala tana kan dadduma tana kai wa Allah kukanta. Tana jin raɗaɗin rayuwar da Kisna ta ɗaukar wa kanta. Momi ta fashe da wani irin kuka mai ƙona zuciya tare da ɗaga hannuwanta sama. Hawaye shaɓe-shaɓe da muryar kuka tana cewa, "Ya Ubangiji, kana jin mu, kana ganin mu. Da ikon ka muka samu kanmu. Ya Ubangiji, kana jin mu kuma kana ganin mu. Da ikon ka muka samu kanmu a cikin wannan halin da muke ciki. Kai ne mai tsarawa bawa rayuwa cikin iliminka. Mun san kai ka kaddaro mana wannan jarabawa ba don baka son mu ba, sai don ka jarrabi imanin mu. Ina roƙon Ubangiji na, Ubangijin al'arshi mai girma, ka sai sauto mana, ka haɗa mu da abin da za mu iya. Ka kawo mana sauƙi cikin lamuranmu. Ka duba rayuwar Kisna, ka yanke mata wahala, ka ba mu haƙurin da rashin jin maganarta. Ka sa ta ji maganar mu albarkacin fiyayyen halitta." Har zuwa washe gari Daɗi bai san abin da ya kamata ya yi ba. Bayan ya yi wanka ya kintsa, ya kira ɗan uwansa Alhaji Marwan. Sun daɗe a cikin turakarsa suna tattaunawa akan matsalar Kisna kafin daga baya Alhaji Marwan ya ce zai faɗa wa Malam Sharu domin ya taya su da addu'a tare da yi musu farraƙu. Sannan a haɗa mata da rubutun dangana tana sha. Da wannan shawarar suka rabu. Bangaren Afra, ita ma tana cikin damuwa fiye da Kisna, don har damuwa ta sa ta yi miscarriage. Ta suma bata sani ba a dalilin ciwon cikin da ya turnike ta. Bata tashi sanin inda take ba sai da ta kwana ta yi na asibitin mijinta. Sannan ta farfado ta ganta akan gadon asibiti ta rasa bebinta. Ta yi kukan bakin ciki duk da ba ta son yaye da masi, amma ta ji zafi da raɗaɗin zubewar cikin da bata san da shi ba. Tunda ta farfado ta san abin da ya faru, babu abin da take sai kuka da bakin cikin halin da ta tsinci kanta da tunanin halin da za ta bi ta kuɓutar da zuciyarta. Don bayan damuwar da tashin hankalin da take ciki na halin da Kisna take ciki, har da bakin cikin kamuwa da son Muradi ya haifar mata da komai. Gaba ɗaya ta rasa me yake mata daɗi a duk faɗin duniya. Ba ta son yaya da masi sai Muradi. Shi kuma a nan duniya babu halittar da ya tsana sama da ita, don ko buɗe idanuwan shi bai so yayi ya ganta. Ta juya ta kalli bangon ɗakin, hawaye na bin kuncin ta, kullum cikin nadama da dana sanin abin da ta yi masa take. A wannan karin za ta yi yunƙurin yin addu'ar domin neman sassauci a gurin Allah, don yadda take jin zuciyarta za ta iya komai akan ta mallaki Muradi sosai. Sosai dangi suka yi bakin cikin rasa cikin Afra, har kuka sai da yaya da masu yayi, sai dai Momi ta yi ta rarrashin sa. Alhaji Marwan ne ya ɗauki nauyin komai, kuma shi ke amso rubutun ya kawo wa Kisna. Sanin da Momi ta yi idan ta barta ta sha rubutun ba za ta sha ba, za ta iya zubarwa, yasa take tsare ta, ki sha da niyyar rabuwa da wannan yaron. Kin ji mamana? Allah ya yi miki wannan masifar, don Allah ki tausaya min ki haƙura da shi. Ni mahaifiyarki ce, dan zan dage da yi miki addu'a. Idan ma wani abu suka miki, Allah ya karya alƙadarin su. Ina umartar ki ki bi umarni na, ki gaggauta cire shi a ranki. Idan kika min haka, wallahi duniya za ta miki daɗi. Saboda bana son ki da yaron nan, wallahi bancin kisa haramun ne a musulunci, to da zan iya kashe yaron nan saboda yana dagula min lissafi. Ki duba ki ga yadda yi sanadiyar da kika ruguza karatun ki tun daga SS1 har zuwa 3. Baki tsaya kin yi karatun kirki ba, yanzu wannan masoyi ne. Duk maganar da Momi take jin ta kawai Kisna take yi a ran ta kuwa cewa ta yi, duk abin da za ku bani ba zai yi tasirin da zai raba ni da soyayyar Musa ba. San Musa a jini na yake, kuma ba zan iya rabuwa da shi ba, muna tare muddin rai. Tun da Kisna ta faɗo, Anti Ummi da Zahra ba su zo gidan ba sai yau Mufida ce ta zo tun kwana 2 da faruwar abin. Ko da Anti Ummi ta ga Kisna bata mata faɗa ba kamar yadda ta saba, saboda Aliyu ya je har gidan ya yi mata magana don ya samu labarin akan faɗan da ta yi mata kwanaki. Yasa ta gudu ta bar gida. Suna zaune gaba ɗayansu a falo suna hira, Anti Ummi ta kalli Momi ta ce, "Momi, surukarki ta ce a gaishe ki fa. Wace ce kenan kuma wa take so a cikin ƴaƴana?" Muradi mana, wallahi autar Sa'adatu ta mutu a sosai akan shi. Gashi ko ya je gidan baya mata kallon arziki. Aliyu na jin ta yi bala'in haɗa rai tare da runtse idanuwan shi yana shafa goshinsa. Momi ta yi murmushi irin nasu na manya sannan ta ce, "Allah sarki Sa'adatu, shi yasa dai idan ta gani take jin kunyata. Ashe ɗana ake so, wallahi shi take masifar so, kullum tana ɓangare na tana son ta ji ana maganar sa. Duk ranar da zai buga ƙwallo ko bata da natsuwa da kwanciyar hankali, haka zaki ga ta kasa tsaye ta kasa zaune har sai ta ga ya lashe. Idan kin ga yadda take min sai abin ya baki mamaki."
Ta kalle shi ya wani haɗare kamar ana hirar mugun abu. Tun da baka zama suruki na ba, ai sai ka zama surukin Abban Fadil. Dan gaskiya yarinyar ta yi, idan ka aure ta zaka ji daɗin rayuwa da ita. Yarinya ce wacce zaka yi control ɗinta yadda kake so, gashi bata da damuwa. Zahra ta ce, duk a nawa kike wannan campaign ɗin? Samir ya yi murmushi da dai kin bata haƙuri, dan zuciyar wannan babu komai a cikinta sai buga wasa da mamansa. Yayi ƙarasa maganar yana nuna Momi. Idan kin ga yadda yake mata rikici a kan shi sai kin sha mamaki. Idan yana waje fa mu mata ne, dan mata ba sa kallon mu a matsayin maza, sai dai babu wacce zaki ji ya ce ta yi masa ko ta burge shi, sai dai kullum cikin jin tausayin mata masu kawo kansa gare shi yake. Samson daga matan Turawa har namu na Hausa ba sa gaban sa. In gaya miki, goshin za mu dawo daga England, wata yarinya 'yar ƙasar Koriya ta sha mari a gurinsa akan ta rungume shi saboda ta ji daɗin wasan da ya yi. Bata san wannan miskilin ba a yi masa gwaninta ba ta wannan ɓangaren. Wallahi ba zan iya lissafa miki adadin matan da suka sha mari akan shishige masa da suke yi ba. Ya ƙarasa maganar yana kwashewa da wata dariya. Ki faɗa wa ƙanwar mijinki banda shishigi, dan na ga yadda take rawar jiki shekaran jiya da muka je, dan ta sha mari a gurinsa ba wani abu ba ne. Duk suka kwashe da dariya banda Anti Ummi da ta ji haushin Samir, shi da zai taya ta shawo kanshi shine zai buge da bata banzar labari. Muradi miƙewa ya fita falon yana tsuki. Kin gani, ba wai a zuwan an dame shi da zancen mata irin su ne, kuma ba su iya soyayya ba. Idan suka tashi duk rudewa suke, kaji suna baby suna maraicewa. Samir ya karasa maganar yana sake kwashewa da dariya. Anti Ummi ta bar su sai da suka tsaye da dariyar su shi da Zahara, sannan ta dubi Momi ta ce, "Momi, ki bincika anya aljanar da bata auri Muradin ki ba kuwa? Duk macen da ta nuna tana son shi sai ya ce a'a, ko yabawa aka yi da shi ba a burge shi." Murmushi Momi ta yi, ba shi da wata aljana, kawai dai lokaci ne bai yi ba, idan lokaci yayi da kanshi zai kawo matarsa. Haka fa harin mahaifinsa yake da farin jini yan mata, sai dai mace ba ta daura idanunta akan shi ba sai ta ruɗe. Gashi daman komai nashi ya ɗauko. Babu abin da ya bari, hatta tafiyarsa irin ta ubansa ne. Allah sarki, gaskiya mai tsananin kyau ne. Muddin shi Aliyu ya ɗauko, inji cewar Zahara. Komai fa yadda kika ga Muradi haka yake, dan shi Sadiq Hajiya kayi kalar fatar uwarsa ne ya ɗauko. Momi ta karasa maganar tana numfasawa tare da shiga tunanin ɗan uwanta. Anti ta kalli Momi ta ce, "Kuna waya kuwa da shi? Don kwanaki na jikin ce kun yi waya." Gaskiya tun daga wannan lokacin da ya fahimci ni ce bai sake daga kira na ba, daga ƙarshe ma na daina samun sa. Ina matuƙar ƙaunar ɗan uwana a kusa da ni, kowa na cikin gatan shi ban da shi, kullum cikin addu'a nake Allah ya karkato da hankalinsa zuwa gida. Ta karasa maganar kamar za ta yi kuka. Amin suka amsa da shi. Daga hirar mahaifin Aliyu hirar Kisna suka dawo, sun jima suna hirar, da ƙarshe Anti Ummi ta ce a bata Kisna ta tafi da ita gidanta ta yi mata kwana 2. Momi ta ce, "A'a, a nan ma da muke kulawa da ita ba a tsira, ina ga gidanki da kowa shiga ɓangaren ki yake, no excuse, har ta fita baki sani ba, gara dai nan din." Sai gurin yamma Anti Ummi da Zahra suka bar gidan. Kullum daren duniya daga Momi har Daɗi ba sa bacci, suna tsaye bisa kafafuwansu domin kaiwa Allah kukansu. Daɗi ne ya riga Momi sallamewa, yayi lazumi, sannan ya daga hannuwansa daga sama cikin kaskantar da kai a gurin Ubangijinsa. Ya Allah, ka shirya min Sakina. Ka sanya wa zuciyarta natsuwa. Allah ka sani ban taba aikata zina a rayuwata ba. Allah ka tsare min farjinta. Kada ka ba wa wani damar keta mata haddi. Allah na yarda da kaddara mai kyau da aka santa. Na ɗauki wannan jarabawar a matsayin kaddara ta. Allah ka ba mu ikon cinye ta, ka shirya yara masu irin halinta. Shiri na addinin Musulunci, ka sanya wa mahaifiyarta haƙuri da juriya. Haka yi ta addu'a har kusan asuba. Tsawon wata 2 kenan shiru Kisna ba a je ko ina ba. Ta ɗan kwantar da hankalinta, don haka natsuwa ta zo mata, ta ƙara kyau, ta murmure ba kamar lokutan baya ba, sai dai zuciyarta na gurin Musa. Haka shi ma ɓangaren sa yana matuƙar sanya ta a idon shi, ya sha zuwa unguwar, sai dai tsoro na hana shi tunkarar gidan. Ganin yadda ta kwantar da hankalinta yasa hankalin mutanen gidan ya dan kwanta. Kwatsam yau ta tashi da son ganin Musa kamar wani aikin asiri. Tun safe take jarrabar fita daga cikin falo, babu dama, sai ta yi kamar za ta fita sai wani ya faɗo. Cikin haka Momi ta shiga kicin ta yi masu aiki girki, dan Daɗi ya kira ta ya ce farfesun naman rago yake son ci, shine ta shiga da kanta dan ba ta wasa da abincin mijinta. Iyakar masu aiki girkin gaba ɗaya gidan da wanda ake kaiwa masallaci sadaka akan al'amarin Kisna, amma na Daɗi da kanta take girkawa. Yayin da Zainab ke tsugunne tana taya ta, ta tattara dattin kicin ta fito, hannunta riƙe da abin kwashe shara za ta kai haraban gida. Sai ga kawarta Na'ima ta shigo Cike da mamaki ganin ta ijiye abin kwashe shara ta rungume ta. Na'ima, yau ke ce a gidan namu? Wallahi kullum ina ta saka rana, yau dai na ce lallai sai na zo ko don surutun da kike min. Ganin yadda suka shagala suna jin daɗin ganin juna yasa Kisna, wacce ta fito daga ɗaki, ta ƙaraso inda suke. Anti Zee, bari na zubar miki da sharar tun da kin yi baƙuwa. Oke Kisna, yi sauri ki dawo. Ta ɗauki abin kwashe sharar ta fita ta zubar, ta yi jifa da abin kwashe shara ta nufi gate ɗin. Anti Afra aiko ta ci sa'a mai gadin gidan baya nan. Ta yi nufi ƙofar fita, gabanta na lugudan bugawa da matsanancin ƙarfi. Cikin sa'a ta fice sai unguwar su Musa. Tana shiga unguwar idanun mutane ca suka yi kanta. Sai kallonta suke suna nuna ta da bakin kusan Yaroba da shegen gulmar tsiya, sai dai Kisna bata damu ba, burinta ta ɗaura idanuwanta akan Musa. Wani mutumi mai suna Ileji ya kalle ta ya girgiza kai ya ce, wannan yarinyar ba ta jin magana, ba ta tausayin iyayenta, ko me za ta yi da Musa? Alfa da ke zaune kusa da shi yana ɗinke ba shi amsa da kasan irin abin da yake mata, kin kila sun ji daɗin juna ne yasa suka kasa rabuwa. Gaskiya kuma fa da alama dan nacin su yayi yawa, most especially ita yarinyar. Suna kallon ta ta shige gidan Oligele. Kai tsaye ɗakin Alaja Mutiya ta nufa, nan ta iske ta zaune kamar ko da yaushe. Tana ganin ta haɗare tamkar ta ga mutuwa. Tana son yarinyar ko don son da take wa autanta, amma yadda iyayenta suke nuna kyamatar ɗanta yasa ta ji yarinyar ta fita a ranta. Me kika zo nema? So yake ki jawo ma ɗana masifa ko ki yi abin da iyayenki suke so? A da na so Musa ya aure ki, amma a yanzu gaskiya ba zan bari ya aure ki ba saboda bana son yaro mai gudu ya bar gida mara tausayin iyaye ne. Kisna ta durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinta tana kuka. Dan Allah momi, kar ki ce haka. Kar laifin yan uwana ya shafe ni, ba Musa ba ne ba sa so, ni ce ba sa so. Dan Allah ki taimake ni, kada ki raba ni da Musa. Ina son shi, zan iya mutuwa akan shi. Ta soma jan gwiwoyinta ta karasa gaban Alhaji Muti. Sosai tana kuka tana roƙon ta. Lura da ta yi hankalin Alhaji Muti ya koma bayan ta yasa ta waigo a hankali. Musa ta gani tsaye sanye da gajeren wando iya gwiwa da riga t-shirt, ya zuba mata ido yana kallon ta kafin daga baya ya miko mata hannunsa alamun ta zo gare sa. Kasa tashi ta yi. Ka fahimtar da Alhaji yadda nake son ka, wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba, idan ta raba mutuwa zan yanzu ma dan na ganka na sato hanya na zo. Kun ji ba baki da aiki sai satar fita daga gidanku. Ni dai ki rufa min asiri, kuɗi na ba na zuwa police station ba ne. Dan magana kaɗan za a kai ƙarar mutane a sa mutum kashe kuɗi, ko kuma ga ku masu kuɗin banza. Ya isa mami, ki daina faɗa mata haka, kar ki manta duk saboda ni take shan wannan wahala. Ban san abin da yasa ƴan uwanta ba sa so na ba, ni ba mutum ba ne? Ya tambaya ransa a matuƙar ɓaci. Rabu da su tsinanu da ba sa mutunta soyayya. Wallahi da na ji Sakina ta fita a raina, amma yanzu ka yi ƙoƙari ka yi mata ciki, ni zan tsaya maka kuma zan ga uban da ya isa ya zubar man da jika na. Ja ta ku shiga cikin ɗaki jo. Allah ya sa ma cikin ya samu a yau, amin, suka ji an amsa musu daga baya. Iya Arfa ce, ka yi mata ciki, duk muna bayan ka, na san dole idan ta yi ciki a bar ku ku yi aure. Idan ma sun ki yarda da auren ku, ni zan sa yayin sa Adam ya yi miki komai na aure. Miye a auren naku na Hausa? In ce gado ne sai kwaba da kayan kicin. Ki sa a ranki za mu yi miki komai, za mu zama danginki. Ki suna ta rarrafo gabanta ta runguma kafafuwan iya Arfat. Na gode anta, Allah ya saka da alkhairi, sai dai ni ko babu komai zan zauna da Musa. Ai shi yasa za mu yi miki abin da zaki ji daɗi saboda kina son Musa. Musa ya karaso inda suke yi tayar da Kisna tsaye tashi kar kafafuwan ki su yi ciwo, ya ja ta tare zuwa ɗakin sa. Suna shiga ya rungumo ta jikinsa, ta sauke nauyar ajiyar zuciya, dama kuma abin da ta yi missing kenan. Ya kamo bakinsa ya fara tsotsa kamar ya samu sweet. Sai da ya gama tsotsa son ran shi sannan a hankali ya zarce da wasa da ita har ya raba ta da kayan jikinta, ya kwantar da ita akan katifar sai ya soma wasa da gabanta. Tun tana jin hirar Alhaji Mutiya da iya Arfa ta dawo ta daina ji, yana ta ƙoƙarin ya shige ta saboda a lokacin ya ɗanɗani daɗin mace, don bayan rabuwarsu da Kisna ta ƙarshe ya haɗu da wata yarinya wacce ta kasance yarensa Tolani, ta nuna tana son shi kuma har sun sadu da juna sun yi sex, shi yasa yanzu burinsa bai wuce ya sadu da Kisna ba. Yana ƙoƙarin ɗaukar hanyar sa Kisna ta yi firgigi ta dawo hayyacinta, ta miƙe zaune zumbur tana girgiza masa kai. Ya janyo ta jikinsa ya koma jikin bango ya jingina yana mai da numfashi. Ba kya son mu yi sex? Ta yi shiru tana kwance a jikinsa babu kaya. Ki bari mu yi, idan kin yi ciki iyayenki za su yarda mu yi aure, ko kin fasa aure na ne? Ta girgiza masa kai alamun a'a, ina so mana. Oke, ki bari mu yi, ni tsoro nake ji. Bai takura ta ba, ya san wata rana da kanta za ta yarda. Don haka ya zarce da wasa da ita, daman ita abin da ta fi so kenan. Can gida ko hankalin momi bai kai kan Kisna ba ta gidan ba, a tunaninta tana ɗaki. Ita ko Zainab haka nan ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Ganin har kusan awa ɗaya suna hira da Ima Kisna bata shigo ba. Daga kai shara zumbur ta miƙe ta fito tana duba duba bata ganta ba.
Ta isa gurin mai gadi ta tambaye sa, ya ce ina nan zaune ban ga fitowar ta ba, ke dai koma cikin gida tana ciki. Ta yi shiru tana tunani, sannan ta juya da sauri ta shiga ɗakin ta, bata nan. Nan fa hankalinta ya sake tashi, da sauri ta sallame Na'ima ta dawo ta kira Momi ɗaki, jikinta na rawa. Tun kafin ta yi magana Momi ta ci gabanta ya faɗi, daman kuma tun tana kicin take jin faɗuwar gaba. Kisna ta gudu ko? Momi ta yi wa Zainab tambayar, jikinta na rawa, kai kawai zai ta iya gyaɗa mata. Take Momi ta zube ƙasa somammiya. Zainab ta sa ihu tare da fitowa falon, masu aiki suka fito suna tambayar ta. Momi ta suma, Kisna ta gudu. Ta ɗauki ruwa ta nufi ɗakin da sauri. Ta shiga shafa wa Momi ruwa, da ƙyar numfashinta ya dawo hayyacinta. Hawaye banda zubo mata babu abin da suke. Masu aiki suka kama ta suka ɗaura ta akan gado, suka ƙara ƙarfin AC saboda da ƙyar take janyo numfashi. Zainab ta kira Samir a waya, shi kuma ya kira Yaya Badamasi. Kafin ka ce mai sai gasa a tare Samir, Madu da Yaya Badamasi. Aliyu baya nan, sun fita da abokansa. Suka yi cirko-cirko akan Momi, tana ganin su ta miƙe zaune tana kuka, ku taimake ni ƴaƴana, Kisna za ta sa ku rasa ni. Wallahi zan mutu akan wannan matsalar. Madu ya rungume ta a jikinsa, hawaye na zubo masa, yana goge mata nata hawayen. Ki haƙuri Momi, kar ki mutu ki bar mu, gara mu kashe ta da hannun mu marayi da ke. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Cutar da kai. Babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. Daman ni na san shegir yarinyar nan nadamar ƙarya ta yi. Yau kuwa za ta ci ubanta, Samir ya faɗa tare da yin hanyar waje, Maduma ya miƙe ya biyo bayansa. Take Momi ta ji wani ƙarfi ya zo mata, ta miƙe da sauri. Masu aiki suka ce ta zauna kar ta bi su. Amma ta ce da ita za a, tana son ganin mahaifiyarsa. Tare da Zainaba suka fito haraban gidan. Samir ya dinga kiran layin Aliyu, sai dai wayar na ringin ba a ɗauka ba. Ya kira ya kai sau biyar. Momi ta ce mu je gidansu tun kafin jini na ya hau, don wallahi ba za ta kwana a gidansu ba. Lambar Aliyu nake nema. Momi tana shiga bai ɗauka ba. Daga bayan sai ya ji Zainaba ta ce kamar wayarsa tana ɗakin Momi ya jona caji. Okay, ga ma Yaya Badamasi na. Momi ki koma ki zaman ki dan Allah. Yaya Badamasi mu je. A'a, tare za mu yau, sai na je mu yi ido huɗu da uwarsa. Ke Zainab, kira min Afra mu je tare. Cikin kankanin lokaci suka fito tare da Afra, suka shiga mota suka nufi unguwar su Musa. A lokacin da ya gama jagwalgwala Kisna, ya miƙe tsaye tare da sanya kayansa, yana lumshe mata ido tare da ƙudurta yau duk rintsi zai yi sex da ita tunda ya san a nan za ta kwana. Ya ce bari na je na kawo miki abinci. Yi kisan ɗin goshinta ya fita. Ta ɗauki kayanta ta saka, ta koma ta kwanta akan katifa tana jiran dawowarsa. Yana fita gidansu Fatai ya shiga ya amshi wiwi a hannu Shakiru ya zuƙa yana fitar da hayaƙi. Fatai ya kalle shi, ɗazu na ga shigar Ife ɗinka gidanku, ta tafi ko kuwa till down za ku yau? Ya faɗa saboda shi ma a tunaninsa an wuce gurin. Musa ya gyaɗa masa kai alamun i, ai yau kwana za mu yi muna yi. Ya ƙarasa maganar yana tallabo joystick ɗinsa da ke cikin. Fatai ya kwashe da dariya, shi yasa yarinyar ta kasa rabuwa da kai, kana rikita musu yarinya. Kisna na kwance ta ji an shigo gidan da hayaniya, ta zabura ta miƙe tsaye, jikinta na rawa kamar muryar yan gidanmu take ji. Samir na shiga bai tsaya wata wata bai fara bubbuɗe ɗakunan gidan. Iya Arfa tana ganin su ta gane su dan sun sha haɗuwa a station. Ta yi saurin kulle ƙofar ɗakin da Kisna take ciki da makulli. Ai kuwa Samir bai tsaya ɓata lokaci ba ya kashe ta da mari yana ƙoƙarin ƙwace makullin hannunta. Alhaja Mutiya ta miƙe da ƙyar da kafafuwanta hagu da dama. Momi ta hantsila ta, sai ga ta koma ta zauna da fats a ƙasa tana zazzara ido. Ina yarinya ta? Ku fito min da ƴata shegu tsinannu, ba ta gidan, inji cewar Alhaja Mutiya. Kika ce ba ta gidan, mai yasa wannan tsinanniyar tana ganin mu ta rufe ɗaki? Ba Alhaja Mutiya ba, hatta Kisna jikinta rawa yake. Neman hanyar fita take daga ɗakin babu saboda windon ɗakin akwai ƙarfe. Alhaji Abdulganiyu ya fito a gigice yana ta da kafafu riƙe da ledar fesar yana ba da haƙuri, dan ba sai ya tambayi ba a ba, ya san abin da ya faru tun da ya ji zuwan Kisna gidan har da hirarsu. Ganin yadda yake sa ya yaba da masu ya kamo shi ya zaunar da shi, ka zauna ko kuma ka koma ɗaki, hayaniya ce ta kaure sosai. Cikin haka sai ga Musa riƙe da farin leda, yana ganin su ya hagu da kafaɗa yana tala kafafu. Babu wani alamar tsoro a tattare da shi. Ya shigo yana cewa menene kuma kuka zo gidanmu? Tas tas Samir ya ɗauke shi da mari, dan ubanka wa kake wannan tambayar? Tas ma da shi ma ya sauke masa nasa marin ta baya. Ina Kisna? Ka fito mana da ita ko kuma ka ji ka a lahira. Samir na dukan Samir da na dukansa, shi kuma ya da masu yana can gurin baban Musa yana lallaba shi ya koma ɗaki dan kar su karasa gawar da ba ta su ba. Yayin da iya Arfa ta yi bayan gida da gudu ta kira nan bayayyen Musa. A'ida, Bolaji da iya Beji Alawo. Adam ne kawai ya ce ba zai zo ba saboda ya gaji da matsalar. Matsowa Alhaja Muta ta yi ta ce kar ku kashe min ɗana akan yarinyar ku, an ce muku bata nan, idan tana nan za a fito da ita. Ɗau Momi ta ɗauke ta da wani mari ita da Afra. Me yasa zaki yi ƙarya alhalin ke ma uwa ce? Uwa ta gari bata goyon bayan ƙarya akan gaskiya. Idan yarki ce ki suna zaki yarda tana zuwa gurin namiji a age ɗinta?
Kin san Allah sai kun fito da ita, sai dai idan ba ni na ɗauki cikin Kisna na tsawon wata 9 a cikin ciki nawa ba. Suna cikin haka sai ga yayyen Musa sun shigo a tare, dan ba ne ya kaure, jama'a suka cika gidan makil suna ba da haƙuri. Ana riƙe Momi da Afra, ana riƙe yayar Musa iya beji, dan ita Alaja Mutiya ba a maganar ta, an wance kallar da ita tana zaune ƙasa riƙe da kafafuwanta. Da ƙyar Musa ya ƙwace kanshi, Samir ya yi masa duka ya farfasa masa baki, ya nufi tsakar gidansu ya ɗauko roban kalanzir ya watsa wa Momi a fuska yana cewa, "Ku bani ashana na ƙyata wa uwarsu, ni na fi ku tashanci da hauka da uwarku zan yi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Momi ta furta a rikice tare da kai hannuwanta duka fuskar ta gaba ɗaya. Hankalin Samir ya bar bakin ƙofar da Kisna take ciki yayo kan Momi. Haka Madu da Yaya da Masu da Afra. Zainab ta saka razananniyar kara, ita ma ta yo kan Momi tana kuka. Musa na ƙoƙarin kisa ashana sai ga Aliyu ya shigo gidan a guje. Musa na neman fuskar Momi don cilla mata wuta, zarab ya ji Aliyu ya riƙe tsintsiyar hannunsa da ke riƙe da ashana, bai tsaya wata wata ba ya murɗe masa hannu. Take hannun Musa ya yi wata ƙara ƙas, Musa ya buɗe baki ya saki wani razananniyar ƙara mai sauti yana haki, wanda ya sa jikin Kisna ya sake ɗaukar rawa, ta ruɗe ta gigice a cikin ɗaki. "Wayyo zan mutu, ka sakar min hannu, wayyo zafi, kashin hannuna zai tsage, mami. Ibami o ki taimake ni, zai kashe ni." Duk cikin harshen Yoruba yake wannan maganar, yana roƙon Muradi wanda jikinsa ke karkarwa sarkam ɗan tauri. Kisna na jin sautin Musa yana kiran zai mata ta a taimake su, ta soma bubbuga ƙofar ɗakin da ƙarfi tana ihun a buɗe mata, amma tashin hankalin da ake ciki yasa babu wanda ya ji. "Me kake shirin yi?" Aliyu ya yi masa tambayar cikin tsananin tashin hankali da zafin zuciya. Jikinsa na wani irin rawa. Cikin muryar kuka Zainab ta ce, "Kalanzir ya watsa wa Momi a fuska har yana cewa a bashi a shana ya kisa mata." "What?" Muradi ya faɗa da ƙarfi cikin zafin nama, ya sake murɗa hannun Musa ba tare da ya kalle shi ba. "Waye kai dan ubanka da zaka zuba wa mama na kalanzir a fuska? Ka san wace ce ita? Ka san matsayinta da darajarta? Zaka iya yi wa mahaifiyarka haka?" Ya dinga zubo masa tambaya yana murɗa da hannunsa, sannan ya fuskance shi yana zabga masa maraka da ɗayan hannunsa. Cikin haka Alamu dan kanin baban Musa ya shigo a guje yayo kan Aliyu gadan-gadan. Aliyu ya ɗauki Musa gaba ɗaya yayi filingin da shi a jikin ƙofar ɗakin da Kisna take ciki, yayi sama ya dawo ƙasa ya zube warwas yana sakin ƙara da fada hannunsa da ke masa wani irin azababban zafi. Aliyu ya soma kai ma Alamu naushi a fuska, shi ma Alamu ya kai wa Aliyu, sai dai ko sau ɗaya bai samu nasarar samun Aliyu ba saboda yana gocewa. Alamu bai yi auni ba ya ji Aliyu ya dafi kafaɗansa, bai sake ba sai da ya ji ƙashin gurin ya yi ƙara, sannan ya yi jifa da shi ya soma ƙoƙarin sance belt ɗin da ke ƙugunsa. Ganin haka yasa ƴan uwan Musa suka fara neman hanyar guduwa. Aiko ya hau zuba musu belt ta ko ina, gaba ɗaya ya haukace, dukansu kawai yake kamar zai kashe su. Alhaji Mutu ya tararrafo ta riƙewa Aliyu kafa, "Ka yi haƙuri don girman Allah, kar ka kashe min 'ya'ya, za a fito muku da yarinyar ku, ba dai yarinyar ku kuke son a fito da ita ba, to za a fito da ita. Ku buɗe ƙofar ku fito musu da ita mu huta." Muradi ya fuske kafarsa tare da ture ta ta yi baya da ba su ta zauna, ya hau zabga mata bel, sai faman sosa jiki take tana bashi haƙuri. Yaran suka kawo mata suka rungume. Bells ɗin na sauka a jikinsu. "Kun ga bala'in da Musa ya jawo min ko? Ina zaman zamana, dole ne ya rabu musu da yarinya mana, ni fa na gaji da wannan wahalar." Ta karasa maganar tana rushewa da kuka tana ƙoƙarin kamo Aliyu kafafun Aliyu, amma ina sake ture ta yana huci tamkar kumurcin maciji. Momi kuwa tuni numfashin ta ya so barazanar daukewa, ya yaba da masu da ke kanta ya dinga ƙoƙarin numfashin ta ya daidaita, sai dai har lokacin numfashin ya ki daidaita. Sai haki take tana huci, ƙwarar idanuwan tana yin sama. A matakar fusace Muradi ya ce, "Waye stupid goat ɗin da ke damun rayuwar sister ɗina? Who is that animal?" Ya tambaya a tsawace yana kaiwa bango naushi, dan shi ko a hanya ya ga Musa zai wuce wuce dan bai san shi ba. Zainab ta ce, "Ga dan iskan can, ka ci ubansa Yaya Ali." "What? Wannan dan yaron?" Zainab ta gida masa kai, "Wannan small din take so." Yayi magana yana kallon Musa tare da nuna shi da yatsa. Take Musa ya shiga girgiza masa kai dan ya bala'in tsorata da ganin yanayin Aliyu. Dan a yadda yake kallon sa zai iya kashe mutum har lahira sosai. Aliyu ya ɗora idanuwan shi akan Musa da ke riƙe da hannunsa da ya karye. Ganin irin kallon da Aliyu ke masa yasa Musa soma ja da baya domin guduwa. Shi kuwa baban Musa tuni ya lallaba ya shige daki ya kulle kofarsa tun kafin Aliyu ya gama da Musa ya dawo kan shi. Dan ya lura babu wanda Aliyu bai doka ba a gidan. Aliyu na gama kallon Musa ya sa kafarsa ɗaya yayi wani irin ƙwallo da shi. Musa ya sama ya zube ƙasa yana haki kamar ransa zai fita. "Kai kai kai, kai ne kake dagula wa iyayenmu lissafi?" Ya dinga ƙwallo da Musa. Yana taka shi, take gidan ya kaure da ihun neman taimakon za a yi kisan kai. Kun san Yaroba da ihu akan fada idan abu yayi bala'i. Gida ya sake cika makil da mutane yan ba da haƙuri, yayin da wasu daga cikin mutanen da ke tsaye a gurin suka fara magana. Amma wannan soja ne dai ko? Kalli yanda yake dukan su kamar ya samu dabbobi. Wanda ke tsaye kusa da shi ya ce, "Wallahi yayi min daidai, Allah ya sa yi masa lagalaga, shegen yaro mai nacin tsiya yana neman ɓata rayuwar yarinya."
Kisna kuwa da iyakacin ƙarfinta take buga ƙofar tana kiran sunan Musa, hawaye na bin kuncinta. Cikin ɗacin rai haɗe da bakin ciki Aliyu ya kai kafar shi da ƙofar ɗakin duka duka ɗaya sai ga ƙofar ta balle. Kisna ta fito a gigice, idanuwanta bai kai ga kowa ba sai kan Musa wanda ke kwance baya motsi. Da gudu ta karasa gurinsa ta zube bisa gwiwoyinta, ta kifa kanta a jikinsa, ta ji baya motsi, nan ta so mu jijjiga shi tana kuka tana kiran sunansa. Kuka take sosai ya matakar cin rai, waye ya masa haka? Buloji ta ce wannan yayin naki ne. Ta ba ta amsa tana kukan zugin belt ɗin Aliyu. Kisna ta ɗago idanuwanta ta kalli wanda aka nuna mata. Aliyu ta gani idanuwanta na tsayar da ruwan hawaye, sam idanuwanta sun rufe, ko inda mami take bata kalla ba. Ta miƙe da sauri ta ɗauke Aliyu da mari, wanda ya sa take numfashin mami ya ɗauke, ta daina numfashi gaba ɗaya. Yayin da zuciyar Samir da Madi da Yaya da Basi suka tsaya cak suka daina aiki na wani lokaci, kafin daga baya zuciyoyinsu ya soma bugawa da ƙarfi, hatta zuciyar Afra ta kusan tarwatsewa saboda tsananin tashin hankali da firgicin abin da Kisna ta yi. Abu kamar a mafarki, wai Kisna ta mara Aliyu akan Musa. San firgicin marin da Kisna ta yi wa Aliyu bai sa sun lura da ɗaukewar numfashin Momi ba. Me yasa ka doke su har ya daina motsi? Za ka kashe sani? Ni ya kamata ku kashe tunda ba kwa so ma bashi ba. Me ya maka da za ka kashe shi? Ta sake daga hannu za ta sauke masa wani wawan mari. Samir ya saurin miƙe ya riƙe hannunta ya soma gaggaura mata mari hagu da dama. Ta fusge hannuwanta tana kuka, wallahi kun damu rayuwata, ku ƙyale ni mana, dole sai kun hana ni soyayya da Musa. Ni Musa nake so, ba zan taɓa rayuwa babu shi ba, kuma babu wanda zan aura sai Musa. Tunda Kisna ta mara Ali yayi mutuwar tsaye yana duban ta, kirjinsa na wani irin bugawa da matsanancin ƙarfin gaske. A zahiri ake iya kallon yadda zuciyarsa ke tafasa, jijiyoyin kansa gaba ɗaya sun yi ruɗu-ruɗu. Kallonta kawai yake, zuciyarsa na mamakin ta, bai ba ta expecting za ta iya kai hannunta jikinsa ba. Duka guda nawa Kisna take, yarinyar da loma ɗaya zai yi da ita ya gama da ita, amma ta iya ƙarfin halin marin mutum irin sa. Gaba ɗaya jikinsa yayi sanyi, ƙarfin sa yayi ƙasa, ya ji kamar zuciyarsa za ta buga. Wani irin bakin ciki ne da skare da zuciyarsa. Ina ji kamar ya zube ƙasa saboda sanyi da kafafuwansa suka yi. Yan uwan Musa ko babu wanda bai ji daɗin marin da Kisna ta yi wa Aliyu ba. Samir ya sake ɗauke ta da wani marin, sannan ya shiga dukanta yana ƙwallo da ita. Madu ya samo sanda ya dinga maka mata tana ihu, za su kashe ni, wayyo za su kashe ni. Shi kam Aliyu ya kasa hana su dukanta, ya yi shiru kawai saboda zuciyar shi da ke zafi. Zainab ce ta lura da Momi ba ta numfashi, ta sa ihu, Momi ba ta numfashi fa, ku rabu da Kisna. Take suka yo kan Momi suna rige-rige, har Aliyu shi kaɗai ya ɗauki Momi ya fito waje da ita, sai lokacin hawaye ya zubo masa har akan fuskar Momi. Kai tsaye gurin mota ya nufa, ya yaba da Masi da Samir suka sa hannu suka saka Momi a bayan mota. Zainab da Afra suka zagaya suka shiga. Aliyu ya shiga mazaunin direba cikin zafin nama, hawaye na gangaro masa, ya juya motar. Mara da Samir na riƙe da hannun Kisna da ke kuka suka bar unguwar. Aliyu ya kalli Yaya da Masi ta Miro, ina muka nufa da Momi? Mu je gida. A ƙofar gida suka iske Daɗi goye da hannuwansa duka a baya, zuciyarsa na zafi. Dan mai gadi ya shaida masa abin da ya faru kamar yadda ya shaida wa Aliyu. Ganin ana ƙoƙarin fito da Momi, gaban sa yayi mummunar faɗuwa. Ya saki hannuwansa yayi gurin motar yana tambayar sa me ya faru, babu wanda ya iya bashi amsa saboda gaba ɗaya a ruɗe suke. Suka shiga cikin gida, ya da ma sai nufa ɓangaren sa cikin sauri domin ɗauko kayan aikin sa tare da Afra suka dawo. Ya shigo ba wa Momi taimakon gaggawa. Cikin haka Samir suka shigo da Kisna. Aikuwa Daɗi yayi kukan kura ya kanta ya dinga dukanta. Zaki kashe uwarki ko kina son ta mutu ko? A Daɗi ku ƙyale ni, kar ku kashe ni, wallahi ba zan sake fita ba, na tufa, ku ƙyale ni. Ƙarya kike, kullum haka yake faɗa. Kai Madu, ɗauko man sandarcen na karya kafar fita. Da sauri Madu ya ɗauko, Daɗi ya dinga makarta a kafafuwanta. Sanda Afra ta dinga ba Daɗi haƙuri tana kuka. Zainab ta cikin kuka ta karaso ta dungure mata kai. Ba kya jin magana Kisna, kina son kashe Momi, daga zubar da shara kika sa kafa kika fita. Wallahi Daɗi ko Musa na da laifi, laifin Kisna yafi yawa, tunda ita nawa na waya gare ta, ba idan bata je gurinsa ba ba shi da hanyar da zai neme ta. Ai yau sai na balla kafar fita neman sa. Tun Kisna na ihu ana iya jinta har aka zo ba a jin muryar ta, yayin da Aliyu ke zaune yana kallon su. Ya kasa dakatar da Daɗi, gashi kukan da yake ya sa Yaya da Masi da ke ɗakin Momi domin ƙoƙarin dawo da numfashinta ya ce fito. Da kire samu ya dawo daidai, sai dai bata buɗe idanuwanta ba. Ya ɗaura mata dirbi ya fito, tana kallon Kisna da ke naɗe, shi ya marasa abin da zai mata, don idan ya ce zai taɓa ta kashe ta zai yi. Bayan Daɗi da Samir sun mata lilis sun tabbatar da ba za ta iya ɗaga kafafuwanta ba, suka ƙyale ta. Kwanto min igiyar shan Madu. Da sauri ya je ya kwanto ya dawo, ku ɗaure mata ita kafin gobe na ba da mari. Wallahi da na rasa Salaha akan ki gara ki dangwama a kulle shashasha dabba. Banda ke ki dahu ma ce ma zaki yi wannan da bai da mutuncin yaron da ko gani na yi sai dai ta ya ɗaga min kafaɗa saboda kin bashi damar raina mu.
Yana tsaye aka ɗaure ta yayin da Aliyu da Afra har da Zainab ke kuka. "Dan Allah kar ku ɗaure ta Daddy, ku bata last chance, ba za ta sake ba," in ji cewar Afra. Ko saurarar ta bai ba, ana gama ɗaure Kisna aka jefa ta ba aka kulle. Ranar kwana suka yi akan Momi, sai cikin dare ta farka da sunan Kisna. Aliyu ya riko ta yana mata sannu, Daddy ya tallabo kanta ya bata ruwa ta sha, tana cewa, "Kisna, ki kwantar da hankalinki Momi, ban bar ta tana gida ba, mu je mu ku kai ni na ganta. Salaha, kin san ba za a miki ƙarya ba, tana nan. Daga yau matsalar mu ta ƙare, ki kwantar da hankalinki, gobe da yardar Allah mari zan sa mata." Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Aliyu ya ta da ki haƙuri Momi, ki daina zubar mata da hawaye, masifa ne a gare ta, ki mata addu'a za ta daina. Ta jinjina masa kai kawai. Zainab ta shigo da plate ɗin abinci, Samar ya amsa, shi ma ya Ali ya amsa a hannunsa, ya soma ƙoƙarin ba wa Momi. "Ba zan iya cin komai ba Muradi, yau ni aka watsa wa kalanzir har ana neman a sha na irin wannan zaka ɗauki ɗanka ka bashi." Ta ƙarashe maganar tana kuka. Har washe gari kuma Momi take, wanda hakan ya sa jikinta ya hau, jininta ya hau ya wuce ka'ida, yayin da zuciyarta ta dinga mata ciwo, ko miƙewa ba ta iya yi gaba ɗaya. Ciwon Momi ya sa aka manta da Kisna. Har bayan kwana 2 Momi ta dube su gaba ɗayansu, har su Zahara da Mufida da Anti Ummi suna zaune a gabanta banda Kisna. Ta ce, "Kun manta da Kisna ko?" Suka yi shiru cike da takaici. "Ku yi haƙuri, ku ɗauko takarta mutu, ku yi haƙuri, na san zan mutu na bar ku da aiki. Ku iyayenku ko bayan raina ban yarda ku bar Kisna ta auri wannan yaron ba." Duk suka gyaɗa mata kai. "Insha Allahu Momi, ai idan muka bari sun yi galaba akan ki, ki kwantar da hankalinki, ba za mu taɓa yarda ba," in ji cewar Madu. Duk hirar da ake hankalin Momi na gurin Kisna. Lura da hakan da Aliyu yayi, ya tashi ya shiga kicin ya zubo abinci a filet, ya ɗauko gorar ruwa ya nufi ɗakin. Tana nan a ɗaure, duk kafafuwanta sun kumbura, haka fuskar ta duk sun kumbura. Ya durƙusa a gabanta ya ijiye plate ɗin abinci, soma ƙoƙarin kwance ta. Ta zuba masa ido tana kallon sa har ya gama, bata ce ƙala ba, haka shi ma bai ce mata ba. Ya kai spoon ɗin abinci bakinta saboda ya san ba za ta iya ɗaga hannunta ba. Sai dai juyin duniya ta ƙici ta soma motsi da bakinta, yi ƙoƙarin fuskantar ta domin jin abin da za ta ce. A hankali ya fahimci abin da take faɗa. "Me yasa ka kwance ni? Gara ku bar ni na mutu, na fi son mutuwa da rayuwar duniya." Ya ƙura mata ido yana kallon ƙaramin bakinta. Lalle wannan yarinyar tana da mungun taurin kai, ga kafuwar zuciya kamar ta arna. Tunda ta faɗa abin da ke ranta ta kifa kanta, hannun shi ɗaya ya kai kan suman kanta da ke zube har gadon bayanta yana shafawa. A hankali yana tunanin kalar rarrashin da zai mata wanda zai natsar da zuciyarta. Wani irin tausayinta yake ji yana ratsa jinin jikinsa, zuciyarsa ke kwabarsa a kanta, sai dai har lokacin matsayinta na nan naɗiyar mominsa. Shi ya san da wata ce ta yi masa abin da ta yi masa da ya kulle da ita har duniya ta nade, amma ita ɗin daban ce. Hannunsa ya ci gaba da yawo da shi akan ta kafin daga baya ya fara magana cikin sanyin murya. "Ya kamata zuwa yanzu ki yi tunani mai ke, duk da dai har yanzu akwai ƙuruciya a cikin lamarinki. Wannan yaron mai kama da tana san bai dace da mace irin ki ba. Me yasa ba zai canza tunaninki ba ya dawo irin namu?" Dan a fusace ta katse shi tana buge masa hannunsa da ke kanta, sannan ta zuba masa idanuwanta. Muryarta a shaƙe ta ce, "Tunani na ba irin naku ba ne, kuma ba zai taɓa dawowa irin naku ba, saboda haka har abada ba zan taɓa daina son Musa ba." Ya tsare ta da kyawawan idanuwansa da suka dawo jajaye tsabar damuwa. "Ka fita a ɗaki na, bana ƙaunar ganin ka saboda na tsane ka, na tsane ka, I really hate you," ta yi maganar tana kuka. Ya watsa mata wani kallo wanda ya tabbatar masa da wasu abubuwa tsakaninta da Allah, ta tsane shi kamar yadda ta faɗa, tsana kuma ba ta wasa ba, amma shi bai taɓa jin zai tsane ta ba ko dan darajar Momi. Ita ɗin uwa ce ta daban a zuciyarsa, komai yana yi ne darajar Momi da sunan Hajiya Kayi. Ifnat ko kallon arziki bai kamata ya yi mata ba, bare tausayawa. A hankali ya miƙe ya bar ɗakin, zuciyarsa cike da wasu wasi. Tun da ya fita ta kifa kanta take kuka, bata ɗago ba har bacci yayi awon gaba da ita. To mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirin mu na gaba domin jin yadda za ta kasance.